أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Bayan haka, ‘yan uwana mata da muka haɗu a wannan masallaci na Uthman bin Affan, ina fara mana da gaisuwa ta addinin Musulunci: assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da haɗuwa a yau safiyar Asabar, 11 ga watan Ramadan, hijiran Manzo sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara ta 1446 da bakwai. Subhanallah, haka a haba ke kuwa, haba, bai kai haka ba, wanda shi ne daidai da, astaghfirullah, wanda shi ne daidai da 28 ga watan biyu shekara ta 2026 miladiya. Wato kuskuren da na ta yi tun da aka fara Ramadan, sai daga baya ba wanda ya gyara min. Ina ta cewa da 25, da 25, miladiyar ta kubce min. Babba wanda ya taɓa ce min mun shigo da 26, na manta. Allah ka sa mu dace. A majalisunmu da yake gudana a wannan wata mai albarka a wannan masallaci namu mai ɗimbin tarihi, Usman bin Affan, da ke unguwar Gadon Kaya a cikin garin Kano. A zaman da ya gabata, idan ba a manta ba, mun tuke a ƙarshen Suratul Kahf, surar da muka faro tun daga shekarar da ta gabata, wanda cikin ni'imar Allah Maɗaukakin Sarki ya nufe mu da kammala ta a cikin darussa ko zama 25. Yau insha Allahu ta'ala muna masu neman tallafi da agaji da taimako daga gurin Allah Maɗaukakin Sarki za mu fara Surat Maryam alaiha salatu wassalam, wanda wannan ta iya yiwuwa zai canja masarin yadda muke gudanar da zaman. Insha Allah muna sa ran cewa da haka kuma za mu ci gaba da gangarawa har Allah Maɗaukakin Sarki ya bamu riskar abin da ya sa muke da rabon samu a cikin Alƙur'ani mai girma ta wannan ɓangare ɗin. Allah Maɗaukakin Sarki ya bamu dace ya kuma saita mu akan abin da yake na daidai. Surat Maryam alaiha salatu wassalam sunanta kenan, ma'ana babu wani saɓani akan menene sunan sura ɗin, saboda yanda athar ta fiskar abin da ya zo a cikin Alƙur'ani ɗin da kuma nasoshi na hadisan Manzo sallallahu alaihi wasallam da maganganu na sahabbai wanda gaba ɗaya sun tabbatar mata da wannan suna ɗin. Daga ciki akwai hadisin Abdullahi bin Mas'ud radiyallahu an, inda yake cewa Surat Bani Isra'il da Suratul Kahf da Surat Maryam da Surat Taha da Suratul Anbiya, ya ce hunna min al-itaq al-awwal wa hunna min tiladi. Yace sun waɗannan surori, Surat Bani Isra'il yana nufin Suratul Isra, da Suratul Kahf da Surat Maryam da Surat Taha, suna daga cikin surori da aka saukar na farko farko. Yace kuma suna daga cikin surorin da shi ya haddace su, ma'ana ya kiyaye su tun tuntuni. Sannan kuma akwai hadisi da Abi Hurairah radiyallahu anhu yake bada labarin cewa lokacin da ya hijira ya zo garin Madina, ya yi sallah a bayan sahabin Manzo sallallahu alaihi wasallama Siba, sallar asubahi, wanda a cikinta ya karanta Surat Maryam, sannan kuma ya karanta Suratul Mutaffifin da sauran asar wanda dai duk suke kunshe da cewa wannan sura sunanta kenan Surat Maryam. Kuma sura ce wadda take makkiya, ma'ana an saukar da ita gabanin hijiran Manzo sallallahu alaihi wasallam. Kusan malaman tafsiri sun tafi galibin su akan haka, illa an samu wani ɓangare wanda suka ɗan yi magana akan an samu aya ɗaya biyu a ciki waɗanda yake ayoyi ne da aka saukar da su bayan Manzo sallallahu alaihi wasallama ya yi hijira zuwa Madina. أولئك الذين أنعم الله عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيقا, da kuma faɗin Allah Maɗaukakin Sarki wa in minkum illa wariduha kana ala rabbika hatman maqdiya. Waɗannan ayoyi guda biyu sai suka ce an saukar da su ne a Madina, ma'ana istithna'i ne a cikin sura. To amma kamar yadda muka sha faɗa, istithna na wasu ayoyi baya rushe samuwar ko a kasantuwar wannan sura a asalin hukuncinta. Aya biyu ba zai kore ta daga zamanta makkiya ba. Surar bata samu wani asar ingantacce wanda yake nuna cewa tana da wata keɓantacciyar fa'ida wadda take ta musamman saboda ta kauce mawa ko kuma ta ɗara gamammiyar fa'ida ta Alƙur'ani mai girma bi sifa amma ba.
Ma'ana babu wani nassi ingantacce wanda ya nuna surat Maryam in an karanta ta za a samu kaza ko ana da falala kaza ko wani abu. A'a, tana dai da gamammiyar fa'ida da Alkur'ani yake da shi ga baki ɗaya. Kuma idan ba ku manta ba, ko a farkon surat Kahf da ina jin surat Yusuf ma, in dai muka zo magana akan fada'il suwar, nakan tunatar da mu cewa akwai wani hadisi wanda yake na ƙarya, wanda malaman tantance hadisi sun ambata shi a matsayin hadisi ne maudu'i, wanda yake wai ya hakaito fada'il suwar tun daga Fatiha har Nasi, kowace sura sai a ce in an karanta za a samu kaza ko akwai kaza, akwai kaza, wanda wannan hadisi bai inganta ba. Kuma na sha nanata mana a wannan majalisi cewa fada'ilu suwar, ma'ana falalar surori ko wasu keɓantaccen ayoyi na Alƙur'ani, yana daga cikin babin da yake shan ƙire a gurin masu ƙirƙira ko masu kutse a cikin lamari na addini, domin zuciyar mutane takan ɗamfaru da abin da yake na falala, takan ɗamfaru da abin da an ce in ka karanta za ka samu lada kaza. To sai waɗanda suke masu waɗannan ƙirƙira ɗin suna ƙirƙira a wannan babi. Idan haka dai ita dai wannan sura babu wani asar wanda yake ingantacce da ya nuna cewa tana da wata keɓantacciyar falala wadda take ta fidda ko kuma ta ɗara gamammiyar falala da Alƙur'ani yake da ita a gabaki ɗaya. Kamar yadda kuma sura ce wadda take a cikinta tana da maqasid, ma'ana manyan manufofin da surar take cimmawa a cikin saƙon da Allah Maɗaukakin Sarki ya sanya bisa ayoyinta ko cikin ayoyi. Akwai tahqiqul ubudiyya, tabbatar da bauta ga bawa a matsayinsa na wanda aka halitta da kuma waye ya cancanci ya bauta masa ba tare da ya haɗa shi da wani a cikin bauta ba. Akwai ta'zimu sha'anir rububiyya, ma'ana an ƙara fito da kambama da nuna haƙiƙanin matsayin Allah Maɗaukakin Sarki a matsayinsa na Arrabbu, wanda yake shine mahalicci, shine maƙagi, shi ya samar daga babu, kuma shi yake jujjuya al'amura, kuma yana sa abin da ya ga dama a inda ya ga dama a lokacin da ya ga dama. Kamar yadda kuma a cikin surar tana ƙara tabbatar da mabda ko maqsad na abin da ya shafi taqrirul al-ba'th, ma'ana bijirar da rayuwar bayi ko abin halitta bayan mutuwa, wanda za mu ga ko a surar da ta gabata akwai wannan. Kusan sai mu ce in muka dunkule surar, saƙon ko maksad dunkulalle, za mu ce kaso mafi rinjaye tana magana ne akan abin da ya shafi tauhidi, kaɗaita Allah Maɗaukakin Sarki cikin bautarsa, wanda yake shi kaɗai ya cancanta a bauta masa shi shi kaɗai ba tare da an haɗa shi da wani a cikin bauta ba. Kuma ta fuskar suna, abin da na mance ban faɗa ba, akwai wasu malaman da zaka ji suna ambatatta da ba surat Maryam ba, za su ce surat Kaf Ha Ya Ain Sad. Akwai wanda suke faɗanta da haka, kuma akwai athar waɗanda suke daga wasu sahabbai na Manzo sallallahu alaihi wasallam wanda sun ambata ta daga akan haka ɗin. To amma kuma wannan ba yana nuna cewa wancan ba shine asalin sunanta ba, kuma bai fici ya zamanto irin yadda mu ma a yau da goben mu zaka ga ana yin irin wannan ba. Ma'ana wani lokaci mutum madadin ya kira sunan sura wanda yake na asalinta sai ya ce suratu kaza, ya faɗi ayar farko na wannan farkon sura ɗin, ko da kuwa ba haka ne sunanta rubutacce ba, saboda dai takaitawa da kuma abin da aka saba ji a kunne. Misali mu ma a nan ai muna cewa Sabbi ko? Ai ba sunanta ba ne ba Sabbih, sunanta suratul A'la. To amma a suratul Sabbi ai na kai sabbi. To mu kwatankwacin irin wannan wasu malaman suka sanya ta a ciki. A jerin gwanan ayoyin surorin Alkur'ani ita ce sura ta 44 idan ka taho lissafi daga sama, kuma an saukar da ita ne bayan suratul Fatir, kafin ko gabanin surat Taha. Adadin ayoyinta a lissafin mutanen Makka da na Madina, surat Maryam tana da ayoyi 99, amma a lissafin mutanen Sham da mutanen Kufa tana da ayoyi 98. Kuma kamar yadda nake faɗa, bambancin adadin ayoyi ba yana nufin an samu ƙarin aya ba ne ba, illa dai kawai an samu saɓani ne na makaranta Alƙur'ani gurin ina ne wurin tsayawa, nan shine ƙarshen aya, nan shine ƙarshen aya. To da haka wannan shine kaɗai bambancin, ba wai wani aya daban ta musamman aka zo aka ƙara a ciki ba. Kuma maudu'ai da surar ta yi magana a kansu, surar galibinta, ko za mu iya cewa kaso mafi rinjaye na cikin wannan sura ɗin, kusan za mu ce kaso 2 bisa 3 ƙissoshi ne yake cikinta, wanda ƙissoshin nan suna tabbatar da wancan manufofi ɗin, abin da ake so a isar wa ɗan adam na Na tauhidi, na kaɗaita Allah, na tabbatar da akwai rayuwa bayan mutuwa, na tabbatar da hisabi da sauran abubuwa. Amma muka ce za mu faffashe maudu'an da surar take da shi, to za mu gani surar akwai kissa Annabi Zakariya alaihi salatu wassalam, akwai kissan na Maryamu mahaifiyar Annabi Isa alaihi salatu wassalam ta fuskar haihuwar Annabi Isa din, sannan akwai wani ɓangare na kissar Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam, sannan kuma akwai ishara ta wasu daga cikin annabawa a cikin surar, Annabi Musa, Annabi Harun, Annabi Ismail, Annabi Idris, su duk an yi maganar su. Sannan Allah Maɗaukakin sarki ya yi bayanin sakamako na bayinsa wanda suka kiyaye dokokinsa, sannan kuma da sakamako na bayinsa wanda suke sun bijire mawa a dokokin Allah Maɗaukakin sarki da umarninsa. Kamar yadda kuma a cikin surar Allah Maɗaukakin sarki ya yi mana bayani na wasu shubuhohi, abin da ka iya kawo rudani ko wani irin tunani da zai iya zamar da ma'abocinsa ta fuskar wannan shubuhohi ne da waɗanda mushrikai suka riƙe su suka ƙanƙame su, na abin da ya shafi kaɗaita Allah Maɗaukakin sarki, na abin da ya shafi bauta ɗin karan kanta, na abin da ya shafi kore mawa Allah Maɗaukakin sarki samuwar ɗa, sannan kuma da abin da ya shafi rayuwa ɗin bayan mutuwa. Duka za mu ga Allah Maɗaukakin sarki ya ba da amsar waɗannan shubuhohi ɗin a cikin wannan sura, kamar yadda Allah Maɗaukakin sarki ya ba mu labari na wasu abubuwa da za su faru a ranar alƙiyama, kamar yadda Allah Maɗaukakin sarki kuma ya rufe wannan sura ɗin da bayanin cewa ƙaunar Allah Maɗaukakin sarki da karrama wadda zai yi wa waliyansa waɗanda suke sun kiyaye dokokinsa shine ga sakamakon da za su samu a gurinsa na daɗi da daɗaɗa rai sakamakon wannan kyakkyawan aiki da suka yi. Kuma Allah ya mana bayanin hikma ta saukar da Alƙur'ani, wanda ita ce a matsayinsa na mai razanaswa da gargaɗi, sannan kuma mai kwaɗaitarwa da jan hankali ga mutane. Wannan dai shine kusan za mu iya cewa a taƙaice takaicewa abin da sura dunkule. Abu ɗaya da ya kubce min shine magana ta tabbatarwa da Allah Maɗaukakin sarki sifa ta jin ƙai a cikin wannan sura, domin Allah Maɗaukakin sarki ya maimaita sunan Ar-Rahmanu a cikin wannan sura su 16, wanda wannan yana tabbatar da yanda Allah Maɗaukakin sarki yake mai jin ƙai, mai tausayi ga bayinsa, kuma waɗanda suka cancanci ya musu tausayi da jin ƙai na musamman bayan gamammiyar rahamarsa ga dukkanin abin da ya halatta, ga kuma abin da za su yi riko da shi su samu wannan keɓantuwa. Yan uwa, wannan shine a takaicen takaicewa kamar shimfiɗa da za mu yi mawa wannan sura mai albarka, Surat Maryam alaiha salatu wassalam. Don haka insha Allah ta'ala yanzu za mu shiga cikin surar. Malama, bismillah, a ba mu ayoyi. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. كاف ها يا عين صاد. ذكر رحمة ربك عبده زكريا إذ نادى ربه نداء خفيا.
Allah Maɗaukakin sarki ya buɗe wannan sura mai albarka, Surat Maryam, da waɗannan haruffa: kaf ha ya ain sad, al-huruf al-muqatta'a da malamai makaranta Alqur'ani suke ambatar su da shi, ma'ana ɗaiɗaikun haruffa waɗanda yake an jona su da junansu amma ba tare da wani wasali ba, kuma ba tare da isar da saƙon wata kalma wadda aka saba sauraranta ta cewa haruffa suna haɗuwa su gina kalma mai ma'ana ba. Mun yi magana mai faɗi akan abin da ya shafi alhuruful muqatta'a a farkon Suratul Yusuf, don haka yanzu ba za mu yi maimaicin su ba, sai dai mu ce wanda yake sha'awar ya samu bayani mai zurfi akan abin da ya shafi alhuruful muqatta'a to zai iya komawa tafsirin Suratul Yusuf ya saurara, domin duk abin da ya cancanci daidai gwargwado a kawo na abin da malamai suke ambatawa game da alhuruful muqatta'a mun kawo shi daidai gwargwado a wannan a farkon wannan tafsiri. Don haka dai Allah Maɗaukakin sarki ya buɗe wannan sura da waɗannan haruffa ɗin. Malamai suna da maganganu akan keɓance ita wannan kaf ya ayin sad ɗin, ma'ana iyakar su, meye abin da Allah Maɗaukakin sarki yake nufi da su, kamar yadda dai wasu cikinsu sukan yi ijtihadat a sauran alhuruful muqatta'a ɗin, ma'ana sukan yi ƙoƙarin a ce ko kaza ne, ko kaza ne, ko kaza ne, amma dai a ƙarshen tuka-tuka bar mu Allah Maɗaukakin sarki lamarinsa ta fuskar sanin menene ma'anar kalmomin.
Da kuma haƙiƙanin hikimar da ta sa Allah Maɗaukakin sarki ya zaɓi wasu daga cikin surorin Alƙur'ani ya buɗe su da wannan alhuruful muqatta'a, ya fi sama da ƙoƙarin kutsawa da ƙoƙarin sai an tsuruto menene ma'anar waɗannan haruffa ɗin. Cikin hikimar da Allah Maɗaukakin sarki ya saita wa daga cikin malaman mu sukan faɗa shine waɗannan haruffa ne waɗanda suke na Larabci. Alƙur'ani ya sauka da yaren Larabci, al'umma wadda take ta tsantsan Larabawa a wannan lokacin. To kasancewarsu waɗanda ba su yi imani ba kenan, ɓangaren wanda ba su imani ba, ta cewa ba su imani da annabtar manzo sallallahu alaihi wasallama ba, su imani da wannan littafin da ya zo da shi ba, in ya faɗa sai suna cewa ƙirƙirarren zance ne. To ga ƙirƙirarren zancen da kuke zargi ya zo da wani abu wanda yake gagara ba ɗau ta fuskar kalmomin da aka sanya a ciki wanda kuka san ma'anarsu, da kuma wanda gashi haruffa ne wanda kun san su a bakunanku, kun san su a rubuce, su ne dai kuke ɗauka ɗaiɗai kun su ku haɗa kalmomin da za su ba da ma'ana. Amma ga Alƙur'ani ya haɗa kalmomin da ku ba ku san ma'anarsu ba. Wannan yana cin al'ijaz, ma'ana kamar mu ce kamar ƙura basirar ku da aka yi, duk da yadda kuke tsantsan Larabawa, kuke jin Larabci grade 1, amma kuma ga wani abu an faɗa wanda yake ku ba ku sani ba, kuma da harfan ku aka gina shi. Da haka barin abin a wannan fuskar, kamar yadda su waɗannan malamai suke faɗa na cewa yana ƙara fito da al'ijazul qur'ani, kasantuwar Alƙur'ani gagara ba ɗau gagara koyo, wanda ba za a iya kwaikwayonsa ba, kuma ba za a ƙure taskar ilimin da Allah Maɗaukakin sarki ya adana a ciki ba. Zai fi zamantowa an jingina ma wa Allah Maɗaukakin sarki lamarinsa ta fuskar cewa wa fawqa kulli dhi ilmin alim, duk wani masani da ake tunanin ya sani, to a saman shi akwai wanda ya fi shi sani, har a take zuwa ga Allah Maɗaukakin sarki wanda shine ahata bi kulli shay'in ilma. Allah Maɗaukakin sarki ya ce zikru rahmati rabbika abdahu Zakariya. Bayan an buɗe wannan sura da waɗannan huruf, sai Allah Maɗaukakin sarki ce wannan ambatar rahamar Ubangijinka ne wanda yi wa bawansa Zakariya. Ma'ana yanzu an yi mabuɗi ne na wannan kissa ta Annabi Zakariya alaihi salatu wassalam da za a yi ga fiyayyen halitta sallallahu alaihi wasallam, ga mu al'ummarsa wanda za mu karanta Alƙur'ani ko mu ci gaba da karantawa bayan wafatin manzo sallallahu alaihi wasallam. Da haka malam الحافظ ابن كثير رحمة الله عليه يتي أي هذا ذكر رحمة الله بعبده زكريا. أنا Allah Maɗaukakin sarki yana nufin da wannan faɗin cewa zikru rahmati rabbika abdahu Zakariya, saurara ku ji, zan ba ku labarin irin rahama, irin jin ƙai ɗin da Allah Maɗaukakin sarki ya yi mawa bawansa wanda shine Zakariya. Kamar abin da ayar ta ƙunsa kenan. Malam ya ce wa kana nabiyyan aziman min anbiya'i bani Isra'il. Shi Zakariya alaihi salatu wassalam ya kasance annabi ne mai girma cikin annabawan da Allah Maɗaukakin sarki ya aiko a jinsin Banu Isra'il. Wa fi sahihi al-Bukhari annahu kana najjara. Malam ya ce ya inganta, hadisi ingantacce, tunda an ce a cikin sahih al-Bukhari ko cewa kana najjara, sana'ar Annabi Zakariya alaihi salatu wassalam shine kafinta ne. Ya'kulu min amali yadihi min an-najarati, ya kasance yana ci daga abin da ya samu da hidimar da ya yi da hannunsa. In an ce mutum yana ci min amali yadihi, ma'ana yana neman kuɗi da hannunsa, ba ci ma zaune ba ne ba, shi ba yi da sana'a ba ne ba, ba ni ina zaune ba ne ba, ku muridaina da ɗalibaina da wanda kuka imani da ni ku nemo ku kawo mun. A'a, a matsayin sa na annabin Allah yana fita yana nema, har yana da ma sananniyar sana'ar da aka san shi akan ta, kuma da ita yake nema yake ci yake sha. Abinda Allah ake nufi da ya'kulu min kasbi yadihi ko min amal yadihi kenan. Wanda wannan in zai ba da wata tarbiyya, to zai nuna mana cewa kenan neman mutum da abin da yake zai bukatun rayuwarsa a matsayin ya nemi na kansa yana daga cikin nagartattun halaye, domin Allah Maɗaukakin sarki ya sanya annabawansa ba su zamanto ci ma zaune ba, kowa yana da sana'a a cikin annabawan Allah Maɗaukakin sarki. To don haka Allah Maɗaukakin sarki ya buɗe mana da cewa ga Zakariya nan za a ba mu ƙissarsa, kamar yadda a can Allah Maɗaukakin sarki yake faɗa a cikin suratul An'am, wa Zakariya wa Yahya wa Isa wa Ilyas kullum min salihin, cewa suna daga cikin nagartattun bayi na Allah Maɗaukakin sarki.
Iznada rabbahu nida'an khafiya. To ba kissar shi za a baka wai ɗaukowa tiryan tiryan ba, a'a, ga wani ɓangare na kissar shi da ake so a sanar da kai, a gaya maka. Iznada, yayin da, lokacin da ya roƙi ubangijinsa ko ya kira ubangijinsa cikin sirri, cikin asiri, ma'ana kira wanda yake ba na yekuwa ba, kira wanda yake ba an jiyar da wasu ba ne ba, da sauti wanda yake za a iya fuskarsa, kira yayi khafiyan, cikin sirri, cikin asiri, cikin sutura, irin kiran da ya mawa Allah Maɗaukakin sarki kenan. Ma'ana ya kai kukansa, ya yi addu'a, domin kira a nan gurin ana magana ne akan addu'a. Annida da Allah madaukakin sarki ce ud'u rabbakum tadarruan wa khufiya idza sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'wata da'i idza da'an falyastajibu li wal yu'minu bi la'allahum yarshudun. Duk waɗannan ayoyi da ma makamantansu cikin hadisai ingantattu suna nufi da annida ko addawa idan an yi amfani da ita cikin abin da yake alaƙa tsakanin bawa da mahaliccinsa, to ana nufin addu'a, kai kuka gurin Allah Maɗaukakin sarki, neman tallafi ko agaji ga abin da kake so Allah Maɗaukakin sarki ya azurta ka da shi, ko kuma wani abu da kake neman Allah Maɗaukakin sarki ya baka tsari a kansa, ko wani abu na bukatu da kake kwaɗayi ko kake buri kake fata Allah Maɗaukakin sarki ya cika maka shi. Malam ya ce inna Allah ya'lamu al-qalba at-taqiyya wa yasma'u as-sawta al-khafi. Allah Maɗaukakin sarki ya san zukatan bayansa waɗanda suke masu kiyaye dokokinsa, waɗanda suke masu tsantseni, masu ƙoƙarin bin umarnin Allah Maɗaukakin sarki sau da ƙafa ta fuskar hani da kuma umarni. Sannan kuma Allah Maɗaukakin sarki yasma'u sautal khafi, Allah yana jin sauti duk yanda sautin nan yayi ƙasa ƙasa, duk yanda sautin nan ya ɓuya, duk yanda mai ji ma'abocin ji ba zai ji wannan sautin ba, to Allah Maɗaukakin sarki yana ji. Shi yasa sai mu ga can a cikin surar da Allah Maɗaukakin sarki yake ba mu da suratul Mujadala, ya ce qad sami'a Allahu qawla allati tujadiluka fi zawjiha wa tashtaki ila Allah wallahu yasma'u tahawurakuma inna Allah sami'un basir. Nana Aisha take cewa tana zaune a cikin ɗakin, Kaula ta zo take mawa manzo sallallahu alaihi wasallama kokenta, ta ce amma ba na jin abin da take faɗa saboda yadda ta yi ƙasa ƙasa da muryarta tana jiyar da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam domin sirrin rayuwar aurenta ne. Amma Allah madaukakin sarki yana saman bakwai ya ji wannan sauti nata da take ko kamawa manzo sallallahu alaihi wasallama damuwarta. Da haka dai a nan sai mu fahimci cewa ashe babu wani sauti da yake ɓuya ga Allah Maɗaukakin sarki. To a nan akwai wata matsala da malamai suke tattaunawa, iznada rabbahu nida'an khafiyya. Galibin an ce annida ana nufin kira, kira wanda yake ya ƙunshi ɗaga sauti ko yekuwa ko wani yunƙuri da aka yi lokacin da ake yin sa domin jiyar da wanda ake so a jiyar, shine annida. To amma kuma a nan gurin ga Allah Maɗaukakin sarki ya haɗa kalma annida da alkhafi, an yi kira kuma sannan a ɓoye, to yaya za su haɗu guda biyu? To sai malamai suke ba da aujo da wannan ma'anar za ta fita, wanda suke ƙara nuna abin da Allah Maɗaukakin sarki ya yi amfani da shi a nan gurin wurin isar da wani saƙo wanda yake na hikima. Suka ce wajahi na farko cewa a Zakariya alaihi salatu wassalam lokacin da yake yin wannan kira a matsayin shi na dattijo wanda yake ya tsufa kamar yadda za mu ji a gaba, sanda yake yin maganar shi yana ganin ya ƙure iya maƙurar sautinsa na annida ɗin, na kai kukansa zuwa ga Allah, amma kuma a ƙarshe sautin mai rauni ne saboda sauti ne na dattijo na tsoho. Yanzu duk wanda take da kaka ko baba wanda ya manyanta ƙwarai, in ta san lokacin da take tasowa shi kuma yana ganiyar shekarunsa, in ta auna sautinsa a wancan ba, saboda lokacin da ɗan adam ya shiga hali na rauni, yana daga cikin abin da yake nuna rauninsa na girma ko na tsufa shine sautinsa zai fara yin ƙasa ƙasa. To da haka shi Zakariya alaihi salatu wassalam ya girma, shekarunsa sun yi nisa, ya tsufa tukub kamar yadda Allah ya wasafta shi, amma kuma sanda yake magana gani yake ya ƙura malejin sautinsa, amma kuma a haƙiƙanin gaskiya sauti ne wanda yake ne a ƙasa ƙasa, sai ya zamanto shi a ganinsa annida yake yi, amma kuma alkhafi ne a kunnen wanda yake sauraro. Wasu suka ce a'a, da fi salati, ya roƙi Allah Maɗaukakin sarki ne a lokacin da yake yana a halin sallah. To don haka Tun da a yanayi na sallah yake yin wannan addu'a ɗin, zai yi addu'a ne a cikin sirri. Suka ce sun kafa hujja da faɗin Allah Maɗaukakin sarki, fanadatul mala'ikatu wa huwa qa'imun yusalli fil mihrabi anna Allah yubashshiru, kamar yadda Allah ya ba da labarin kissar a cikin surat Ali Imran. An ba shi amsa a lokacin da yake cikin sallah. Sai suka ce to kiran ma a cikin sallah yake, wanda yake cikin sallah kuma a nutsuwa yake yin duk abin da zai yi, a nutsuwa yake karatu, a nutsuwa yake addu'a, a nutsuwa yake zikiri, a nutsuwa yake yin komai, sautinsa a ƙasa ƙasa. Da haka shi sa aka ce mishi annida'ul khafi. Sa'ilin da wasu suka ce a'a, ai babu wani cin karo tsakanin kasancewar annida da alkhafi da kasantuwar kiran nan a cikin yanayi na sirri, li'annahu nida'u man yasma'ul khafa, domin kira ne kira na wanda yake yana jin abin da yake ɓoye. Dama Allah Maɗaukakin sarki ya sanya cewa ka roƙe sa, kai mai addu'a, kuma in za ka mai cikin ladubban addu'a ka yi mishi kana mai ƙanƙan da kai, kana mai yin ta a sirri. Ud'u rabbakum tadarru'an wa khufiya. Kai da kake yi kana jin cewa ka ƙanƙan da kai kuma ka yi asirri, amma Allah Maɗaukakin sarki yana jin wannan ne a matsayin annida, domin an sa maka kai ka yi wannan ne a wannan siffar, don haka ya amsa kiranka. Allah ya sa maganar ta fito. Da haka wannan wajahin guda uku da ma wasu malamai sukan ambace su a matsayin yaya za mu haɗa annida da kuma kasantuwar shi alkhafi. Sa'ilin da wasu ma suka ce a'a, na da rabbahu nida'an khafiya, ai ya kirayi ubangijinsa kira a sirri, a ɓoye ake nufi, ba a cikin mutane ba, ya keɓance ya yi addu'a ne ba tare da ya bayyana a cikin mutane ba. Da haka iznada rabbahu nida'an khafiya, lokacin da ko yayin da ya kirayi ubangijinsa kira wanda yake na sirri, kira wanda yake a ɓoye. Qala rabbi inni wahana al'azmu minni. Malam ya kawo mana magana daga cikin magabata, yake cewa qama min al-layli alaihi salatu wassalamu qad nama ashabuhu. Yace ya tashi cikin dare alhalin sahabbansa, ma'ana mabiyansa wanda yake a tare da su, sun kasance sun yi bacci. Faja'ala yahtifu bi rabbihi yaqulu khufiya, sai yana yin naci, yana kira, yana ɗaga hannu, yana addu'a ga Allah Maɗaukakin sarki. Ya ƙulu ya rabbi ya rabbi, yana cewa ya Ubangiji na, ya Ubangiji na. Faƙala lahu labbaika labbaika, na amsa kiranka, na amsa kiranka. Kun ga a nan wannan magana da malai ya kawo sai ta ba da hujja akan waɗancan da suke cewa khufiyatan anin nas, abin da ake nufi yayi kira ne ga Allah Maɗaukakin sarki lokacin da yake ya zamanto ya ɓuya daga idanun mutane. Da haka dai wannan su ne shimfiɗa da wasafin da Allah Maɗaukakin sarki ya fara mana na abin da ya shafi wane irin ƙissa na Annabi Zakariya alaihi salatu wassalam ake so a ba mu. Na'am malama.
قال رب إني وهن العظم مني واشتعل الرأس شيبا ولم أكن بدعائك رب شقيا. وإني خفت الموالي من ورائي وكانت امرأتي عاقرا فهب لي من لدنك وليا يرثني ويرث من آل يعقوب واجعله رب رضيا.
Allah Maɗaukakin sarki ya ci gaba da hakaito mana, qala rabbi inni wahana al'azmu minni, ya ce ya Ubangiji, lallai ƙasusuwa na sun yi rauni, washta'ala ar-ra'su shayba, kuma kaina yayi fari fat da furfura, walam akun bi du'aika rabbi shaqiya, Ubangiji na ban kuma taɓa zamantowa mai taɓewa ba game da roƙonka. Annabi Zakariya alaihi salatu wassalam a nan kamar Allah yana hakaito mana yanda yayi addu'ar, yanda ya gudanar da addu'a. Abin da ya fara yi a cikin addu'arsa shine tattaro duk wasu sifofi waɗanda suke na rauni a game da shi, sifofi waɗanda suke nuna abin da nake roƙonka ya Allah, ina roƙonka ne shi wannan abin, duk da kasancewar duk wasu dalilai da zahiri da kuma ɗabi'a ta ɗan adamtaka za ta iya nuna ba zan samu wannan abin ba, ga kaza ga kaza ga kaza, amma duk da haka ya Allah ina roƙonka saboda kai ne Allah kuma kai ne mai bayarwa. A gurin namiji Idan aka yi magana na girma, aka yi magana na tsufa, aka yi magana na kai ya zama fari fat, aka yi magana na raunin ƙashi, to duk wani abu wanda yake cewa zai iya sa rai wannan a matsayinsa na namiji ya sa rai da cewa zai samu zuriya, to rukunan rashinsa sun tabbata game da shi, domin yana ganin ƙarfinsa ya ƙare, furfura ta cika kansa. Duk wani dalili na zahiri wanda zai alamta cewa wannan mutumin watakila ya kai shekarun da za a ce kai, anya wannan kuwa zai iya samun haihuwa, ko da mai haihuwar ne, domin ya kai shekarun rauni na ɗan adamtaka kuma a matsayinsa na namiji, sun tabbata a kansa. Shi sa sai ya ambace su saboda rauni da kuma girma, dalilai wanda suke na zahiri da kuma wanda suke a ɓoye. To amma duk da haka sai ya ce walam akun bi du'aika rabbi shaqiyya, kamar yadda kuma ya Ubangiji ban taɓa zamantowa mai taɓewa ba game da ambatonka, ban taɓa zamantowa ba mai taɓewa game da roƙonka. Ma'ana duk sanda na tashi ina da wata buƙata, ya Allah, ina roƙonka. Kuma sannan ya Ubangiji baka taɓa haramta min ba idan na roƙe ka, yanda ka saba yi min wannan karamci ka amsa min addu'a ta, ya Allah, yanzu ba duk da dalilai sun kewaye ni da ba zan iya samun wannan abin ba, amma ina sa rai da rahamarka da kuma abin da ka saba bani. To a cikin wannan akwai wato abubuwa waɗanda suke lallai ya kamata a ce ɗan adam ya lura da su kuma ya ɗauke su a matsayin ladabtuwa da mutum zai yi lokacin da ya zo yake yi wa Allah Maɗaukakin sarki roƙo ko yake yin addu'a ga Allah Maɗaukakin sarki. Farko ya nuna waɗannan rauni da suke ɓangarensa a matsayinsa na ɗan adam, amma wannan rauni ɗin ba yana ambatansa ba ne ba ta fuskar sarewa ko ta fuskar yana ganin ba zai samu ba ko kukana ba zai samu biyan, ba zan samu biyan buƙata ba, sai dai yana kawo su ne domin ya ƙara nuna wa Allah Maɗaukakin sarki yaƙinin da yake da shi game da shi. Ma'ana duk da waɗannan dalilai da nake da su a matsayina na ɗan adam wanda za su iya bani rauni, waɗanda za su iya sa ni in ji cewa na ɗebe tsammani akan wannan abin da nake roƙo, amma kuma ya Ubangiji Allah ina roƙonka. Wannan ya nuna ganin girman Allah, ya nuna kyautata wa Allah zato, ya nuna quwwatul yaqin da yake da ita, ma'ana ƙarfin zuciya da yake da shi na roƙa a wurin Allah Maɗaukakin sarki. Wannan kun ga ya nuna wa mutum ɗan adam a matsayinsa na mai roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya siffanta da wannan, domin yana cin abin da zai sa addu'arka ta samu karɓuwa. Kamar yadda cikin abin da malamai suke cewa ya kuma ƙara tabbatar da cewa ba yi da wani tsimi, ba yi da dabara sai yadda Allah Maɗaukakin sarki da shi, la haula lahu wala quwwa. Allah ban da kaza, ban da kaza, ga kaza, ga kaza da yake baibai da ni, amma dai kai ne mai yi. Da haka ashe bai da tsimi, bai da dabara sai abin da Allah Maɗaukakin sarki yayi. Kamar yadda suka ce kuma a cikin dai wannan ɗin an nuna yadda aka so wanda zai yi addu'a ya ambaci ni'imar da Allah Maɗaukakin sarki ya yi masa ko yake yi masa. Allah ka min kaza, ka min kaza, ka min kaza, amma dai yanzu ina ƙara roƙarka daga cikin falalarka. Walam akun bi du'aika rabbi shaqiya, ya Allah baka taba hana ni roƙonka ba, kuma baka taba tabar da ni akan roƙon in na maka ba, kana biya min buƙata ta ya Allah yanda dai ka saba yi min wannan rahamar kai min. Ya nuna a nan gurin ka yadda da cewa Allah yana maka falala, Allah yana maka ni'ima, Allah ma yana luɗufa maka, yana amsa maka lokacin da kai kira sa. To don haka yanzu ma kana roƙon ya amsa maka. Ashe baka manta da alherin da aka yi maka, baka zama butuli ba, baka zamanto mai manta ni'imar da Allah Maɗaukakin sarki ya yi maka ba. Don haka a wannan yana cikin abin da malamai suke bayarwa na lata'if ko abubuwa da za a fa'idanta da su lokacin da aka zo ake karanta a waɗannan ayoyi. Walam akun bi du'aika rabbi shaqiya, malam ya ce walam ahad minka illa al-ijabata fi du'a walam taruddani qattu fi ma sa'altuk. Ban saba da komai ba ya Allah daga gurinka sai amsa addu'a. Duk sanda na roƙa kana amsa min, duk sanda na tambaya ana bani. To amma kuma ya Ubangiji ina ƙara sa rai da cewa yanzu a nan gaba zaka kuma bani. Sai ce wa inni khiftul mawaliya min wara'i, ya Ubangiji ina jin ɗarɗar, ina jin tsoro na dangi na bayan ni. Wa kanat imra'ati aqira, kuma matata bakarariya ce. Fahabli min ladunka waliya, saboda haka kai mun baiwa daga gare ka ta majibinci, kai mun baiwa daga gare ka ta ɗa wanda yake zai jibince ni. A cikin wannan ayoyi za mu ga Annabi Zakariya alaihi salatu wassalam Ya fara faɗan abin da yake jin tsoro ko abin da yake jin ɗarɗar game da shi. Wannan abu kuwa da yake jin tsoro a kan shi shine tozarcin abin da zai faru bayan babu shi. Kada ya zamanto cewa abin da yake yana da shi na annabta, na isar da saƙon Allah Maɗaukakin sarki, na nagarta, na jagorantar al'umma, na koyar da mutane addini, ran da ya zamanto babu shi, ya zamanto wannan abu ya tozarta. Saboda menene? Saboda ya ga yanayin 'yan uwansa, ya ga yanayin danginsa, ba su yi alamun cewa idan babu shi za su ci gaba da wannan hidima da shi yake yi mawa addinin Allah ba. Da haka sai ya roƙi Allah Maɗaukakin sarki da ya amintar da shi daga wannan abin da yake jin tsoro. Ta wace hanya? Ta hanyar da yake ganin zai samu ɗa, ɗa wanda yake zai gaje sa. To amma bai ba wa ɗan 100% cewa kawai a bani ɗa ba, saboda yana ganin jazaman ɗan zai zamanto ya gaje sa. A'a, sai ya roƙi ɗan wanda yake zai zamanto magajinsa akan wannan al'amari ɗin. Ma'ana ba kawai Allah ka bani ɗa bai shiru, ɗa yake nema wanda yake zai zamanto majibinci. Alhafiz Ibn Kathir rahmatullahi alaihi ya kawo mana a fuskokin da malamai su min wara'i, amma dai ba su zamanto suna da tasiri ta gurin can jirkita ma'anar ayar ba ta wasu fuskoki. Don haka guda ɗaya kaɗai zan kama na fuskar da ya rawaito ta daga Usman bin Affan radiyallahu anhu, duk da yake ba qira'a bace mutawatira, cewa ya kasance yana karanta ta da wa inni khaffatul mawaliya min wara'i, ma'ana waɗanda yake dangi na bayana sun kasance adadin su ƙalilan ne, ba su da yawa. Tunda ba su da yawa, to yana son qallata asabati min ba'di, a bayana za su karanta, za su zamanto ba su da yawa, ballanta na su ci gaba da yin wannan hidima da suke. Amma dai waccan qira'a wa inni khiftu mawaliya min wara'i, ita malam ya firin jaruwa kuma ya tafiyar da ma'anar akan tafsirin akanta. Yace wajhu khawfihi annahu khashiya an yatasarrafu min ba'dihi fi an-nasi tasarrufan sayyi'a. Fuskar da ya ji tsoron waɗannan ‘yan uwa nasa bayan babu shi shine kar ya kasance bayan babu shi su dinga mu'amalantar mutane mu'amala wadda take mara kyau, mu'amala mummuna. Fasa'ala Allah waladan yakunu nabiyyan min ba'dihi, sai roƙi Allah madaukakin sarki ya samar da ɗa wanda yake zai zamo annabi bayansa, liyasusahum bi nubuwwatihi wa ma yuha ilayhi, domin ya jagorance su da annabtarsa da kuma abin da za a dinga yi masa wahayi. Fa ujiba fi zalika, sai Allah madaukakin sarki ya amsa masa akan haka. La annahu khashya min wara'ihi min wirasatihim lahu mali. Malan ya ce malahu, malan ya ce kar ka ɗauka gado da yake roƙo a nan gurin yake fatan ya samu wai gado na dukiyar da zai bari ne. Fa inna nabiyya a'zamu manzilatan wa ajallu qadran min an yushfiqa ala malihi ila ma hadha hadduhu. Malam ya ce annabi ya zamanto cewa ya fi girmi matsayin ya zo yana jin tsoro na abin da zai shafi wai dukiyar da zai bari idan ya bar baya. Wannan baya gaban annabawa. Da haka tun da ku wannan baya gabansu, to ai ba zai zo yana roƙon wirasa wanda take za ta zamanto ta duniya ba ce ba. A hankalce yana neman gado ne wanda yake gado na annabta. Ila ma za hadduhu wa an ya'nafa min wirasati asabatihi lahu wa yas'alu an yakuna lahu waladun li yahuza mirathihi dunahum. A taƙaice dai nan malam yana ƙoƙarin ya nuna mana yadda Allah madaukakin sarki ya tsarkake ɗabi'u da halayen annabawa. Ya fi gaban ya zo yana roƙon Allah ya bashi ɗa saboda ya zamanto wanda yake zai gaje shi ne a bayan shi. Malam ya ce wajahi na biyu, annahu lam yuzkar annahu kana zamal. Abin da yasa za mu rinjayar da cewa yana magana ne akan gado na annabta da kuma jagorancin mutane da koyar da su addinin su, saboda shi dama bai kasance ma'abucin dukiya ba. Bal kana najjaran ya'kulu min kasbi yadayhi, ya kasance kafinta ne wanda yake ci daga abin da yake ya nema da hannunsa, wannan kafintanci da yake yi. Wa mithlu hadha la yajma'u malan. Malan ya ce ma irin wanda yake da irin wannan sana'a galibi bai fiye tara dukiya ba. Wala siyama al-anbiya fa innahum kanu azhada shay'in fi dunya. Malan ya ce kar ma dai annabawa su ji labari, kamar Hausa kenan, na cewa su ne mafiya tsantsenin mutane akan abin da ya shafi duniya. To bai neme ta afujajan ba, bai tara ta ba. Allah Maɗaukakin sarki bai hakaito mana cewa ya mishi arzikin duniya ba. Da haka wani irin gado yake nema? Gado na annabta.
الثالث ما ya ce أنه قد ثبت في الصحيحين من غير وجه, cewa ya inganta, ya tabbata cikin sahihaini, ma'ana Sahih Bukhari da Sahih Muslim, ta fuska wadda take ba guda ɗaya ba, cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce la nurathu ma tarakna fa huwa sadaqa. Mu annabawa, in ji manzo sallallahu alaihi wasallama, ya ce ba a cin gadon mu, abin da muka bari yana zamantowa sadaka ne ga al'umma. Da haka tun da su annabawa ba a gadon su, to a nan gurin kwata-kwata kun ga bai kamata ma mutum ya yi tunanin cewa wirasa ta dukiya yake nufi ba. Kuma cikin hadisin nan da yana na Aisha radiyallahu anha ta aka rawaito da gare ta, inda take cewa bayan manzo sallallahu alaihi wasallam yayi wafati, sahabban matayensa sun yunkura da cewa za su je gurin Sayyidina Abubakar radiyallahu anhu domin ya ba su haƙƙin su na gadon manzo sallallahu alaihi wasallam. Sai take cewa da su, shin ba ku ji ba manzo sallallahu alaihi wasallama ya ce nahnu ma'ashar al-anbiya ila nurath ma tarakna fa huwa sadaqa? Mu taron annabawa ba a cin gadon mu, abin da muka bar shi, muka mutu muka bari a duniya na koma menene shi, to ba gado ba ne ba, ya zamanto sadaka ne ga wannan al'umma. Don haka sai ya zamanto ta ayyana cewa maganar fahabli min ladunka waliya yarithuni wa yarithu min ali Yaqub yana zamantowa cewa gado wanda yake na annabta ake magana, ba gado wanda yake na abin da ya shafi dukiya ba. Shi sa malam ya ce ai fin nubuwati, na abin da ya shafi nubuwa, ma'ana annabta. Id law kana fil mali lama khassahu min bayni ikhwatihi bidhalik. Malam ya ce inda kawai gado ne na dukiya, to da bai keɓantar da wannan ɗa daga abin da yake ya shafi abin da zai gada a gare shi ba, kamar yadda 'yan uwansa su ma za su iya yin wannan gado nasa. Walamma kana fil ikhbari bidhalika kabir fa'ida, kamar yadda da hakan bai zamanto wata fa'ida, abin ba da wani labari, abin da za a samu wata fa'ida mai girma a ciki ba. إذ من المعلوم المستقر في جميع الشرائع والملل أن الولد يرث أباه. Malam ya ce duk abin da yake sananne, abin da ya shafi shari'a da Allah Maɗaukakin sarki ya saukar, wanda yake abu ne tabbatacce cewa ɗa yana gadon abin da mahaifinsa ya bari ne. Falaula annaha wirasatun khassa lama akhbara biha. In ba dan wani gado yake so wanda yake na musamman ba, to da bai ambace shi ba, da bai ma roƙe shi ba, domin dama ɗa zai ci gadonsa. Amma a nan yana maganar gado, ya ambaci gado ne hususan saboda ya gaje shi ta fuskar annabta, ta fuskar jagorancin al'umma. Amma inda ba don wannan ba, da in ya tashi kawai sai ce Allah ka bani ɗa, sai ya yi shiru. Ai ya san in ya haifi ɗan ya mutu ya bar ɗan, ɗan zai gaji abin da ya mallaka. Amma ba gado ta fuskar mulkiya ba, gado ta fuskar nubuwa da kuma jagorancin al'umma yake nufi, shi yasa ya yi zamanto ya ambaci wannan ɗin. Da haka yarithuni wa yarithu min ali Yaqub, wannan ɗa da zai zamanto Allah ka azurta ni da shi, ya zamanto wanda yake zai gaje ni ne kuma zai gaji ali Yaqub. Mala ya ce kanat wirasatuhu ilman wa kana Zakariya min zurriyyati Yaqub. Annabi Zakariya yana daga cikin tsatso ko zuriya ta Annabi Yaqub alaihi salatu wassalam. Don haka yake fatan ɗansa ya zamanto yayi gado na ilimi da Allah ya azurta wannan tsatso da shi. Wa qala Jabir bin Nuh wa Yazid ibn Harun kilahuma an Isma'il ibn Abi Khalid عن أبي صالح في قوله يرثني ويرث من آل يعقوب قال يرث مالي ويرث من آل يعقوب النبوة. ما لن sai ka mana wani ƙauli wanda ya haiko ya kaito sanadinsa na cewa abin da ake nufi yarithuni wa yarithu ali Yaqub min ali Yaqub, afwan, ma'ana yarithuni, ni ya gaje ni ta fuskar abin da na mallaka, sannan kuma ya gada daga tsatsan Annabi Yaquba annubuwa, domin shi ma ya samu wannan gado na annabci tun da ya fito daga tsatsan Annabi Yaqub ne ya zamanto annabi. To tun da ya samu wannan gado, ko kuma ba mu ce ba ya zamanto ya samu falala ta kasantuwarsa wanda Allah Maɗaukakin sarki ya zaɓa a tsatsan Annabi Yaqub ya zamanto annabi, shi yasa sai ya roki Allah ya sanya wannan ɗa nasa shi ma ya dace da wannan falala ɗin. Da haka wirasa shi ta fuskar abin da ya mallaka, wirasa ali Yaqub ta fuskar annabta. Kuma wannan fassarar ita ce Ibn Jarir Tabari rahmatullahi alaihi ya fi tafiya akan ta a cikin tafsirinsa. Alhasil yarithuni, ya gaje ni, ko dai ya zamanto ya gaji abin da ya bari, kuma ya gaji hidimar da yake yi, kuma ya gaji annabtar da take tana samuwa a tsatsan Annabi Yaƙubu, yake roƙon shi ma Allah Maɗaukakin sarki ya azarta ɗansa da samun wannan falala. Ko kuma waɗanda suka tafi akan babu maganar dukiya ga baki ɗaya, magana ce kaɗai ta annabta yake roƙo ɗansa ya gada Ta fuskar waɗanda suka samu wannan falala a tsatson Annabi Yaqub, sannan kuma ya gaji jagoranci da ilimi da shi yake yi mawa al'umma, ya zamanto ɗan nan nasa ya ci gaba da yin sa bayan babu su. Da haka yarithuni wa yarithu min ali Yaqub waj'alhu rabbi radiya, ya Ubangiji Allah ka sanya shi ya zamanto yardajje, yardajje a gurinka ta fuskar ibada, ta fuskar bauta, ta fuskar yin abin da yake ka ɗora masa, ka tallafa masa, ya zamanto mai bin umarninka ne. To in bawa ya zamanto mai bin umarnin Allah Maɗaukakin sarki, to sai Allah Maɗaukakin sarki ya yarda da shi. Don haka sai ya roƙar ma wa ɗan nan nasa yarda, sannan kuma yardajje a gurin al'umma ta fuskar kyautata mu'amala, ta fuskar aikin da zai yi wa wannan al'umma na jagoranta su, na ɗora su akan tafarki na ƙwarai, na yin duk wani abu wanda yake ya dace da matsayin haƙiƙanin jagoranci wanda yake zai yardar da al'umma cikin abin da Allah Maɗaukakin sarki ya yarda da shi. Da haka ya roƙa ma ɗansa alkhairin duniya da lahira. Kun ga ashe kawai in an tashi ana neman addu'a za a yi ta Allah Maɗaukakin sarki ya ba da zuriya, ba wai kawai ana yin ta ba ne ba sasakai, ana yin ta ne ana roƙon shiriya, ana roƙon nagarta, ana roƙon cewa wannan ɗan da za a samu ya Allah ya zamanto kaza. Kun ga dai nan fa duk fa ba an bashi ɗan ba ne ba, ba an ce mai ya amsa ba ne, a'a dunkule tafi da addu'a ta yanda ya Allah ga irin ɗan da nake so ka bani, ɗa wanda yake mai neman yardar ka, mai kiyaye dokokin ka, wanda al'umma za ta samu nutsuwa da shi, da jagorancin shi, da annabcin shi, da saƙon shi, da da'awar shi, da komai nashi. Ga baki ɗaya ya ɗaga malaf ɗin kamar ya ɗauki fayil ɗin kacokan ya miƙa shi zuwa ga wannan addu'a da yake yi ga Allah Maɗaukakin sarki. Da haka waja'alhu rabbi radiya, ya Ubangiji Allah ka sanya wannan ɗa da zaka azurta ni da shi ko ka bani shi ko nake roƙon ka azurta ni da shi, duk da waɗancan sabubba da suka kewaye ni, ya zamanto yardajje ne a gurinka kuma yardajje ne a cikin al'umma. Ya rabbi, ya rabbi, yana ta nanata ta rabbi, rabbi, rabbi. Wannan sai ce malamai suka ce yana daga cikin lafuzza da bawa zai kirayi ubangijinsa da shi lokacin da yake yin addu'a, shine ya Ubangiji na, ya Ubangiji na, domin addu'ar annabawa tafe take da wannan lafazin. Duk inda annabawa suka yi addu'a a cikin Alkur'ani za mu ga ba sa kubci ma wani ya rabbi. Don haka in kin tashi zaki addu'a, ki roki Allah Maɗaukakin sarki da wannan ya rabbi, ya rabbi, domin tana daga cikin sunayen da annabawan Allah Maɗaukakin sarki suka yi addu'a ga Allah Maɗaukakin sarki, kuma Allah ya amsa musu wannan addu'a. Da haka a wannan gaba ɗin ta dai addu'ar Annabi Zakariya alaihi salatu wassalam, za mu ga mun koyi ladubba na addu'a. Na farko, annida'ul khafi, roƙon Allah Maɗaukakin sarki cikin lafazi wanda yake na sutura, lafazi wanda yake za a yi shi a asirce, ma'ana cikin ƙanƙan da kai. A wancan akwai hadisi da sahabban manzo sallallahu alaihi wasallam suka kasance suna tafiya tare da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, suna yin addu'a, suna zikiri, suna ɗaga murya. Manzo Allah ya ce musu, ku sassauta murya ku, domin wanda kuke kira ba wai kurma ba ne ba, kuma ba wai menene ba, bebe ba ne ba ne, yana jin ku, ma'ana ba ku buƙatar sai kun ɗaga sautin ku sannan Allah Maɗaukakin sarki zai ji wannan. Da haka ud'u rabbakum tadarru'an wa khufiya. Akwai ɗan adam lokacin da ka zo kana yin addu'a, to kai kawo abin da yake kai wanda ya siffantu, ka siffantu da shi ta fuskar rauni, ta fuskar gazawa, ta fuskar kasawa, domin kana fassara la haula laka wala quwwa, cewa baka da tsumi, baka da dabara. Kamar yadda cewa sanda za ka yi addu'a ya zamanto kana da kyakkyawan manufa akan wannan addu'a din, musamman in ta kasance manufa ta addini. Wa inni khiftu al-mawaliya min wara'i, shi ba so yake ya samu ɗa don ɗana ya gaji dukiyata ba, don sarautar nan da nake yi, a'a, yana so ya samu ɗa ne wanda zai ci gaba da hidimar da yake yi wa addinin Allah. Sanda kike roƙon Allah Maɗaukakin sarki akan wasu buƙatu na rayuwarki, ki yi ƙoƙari ya zamanto kina da manufa ta alkhairi, manufa ta addini, manufa ta gyaran lahirarki, manufa ta samun kyakkyawan sakamako. Ya fi bayuwa zuwa ga cewa Allah Maɗaukakin sarki ya amsa miki. Ba kuma ina cewa ba za ka roƙi Allah akan abin da yake na duniya tsantsa ba ne ba, sai dai ko duniyar tsantsa akwai lokacin da maslahar ta idan ta samu tana da alaƙa da abin da mutum zai shuka mawa kansa na me, na samun kyakkyawan sakamako, na samun lada a gurin Allah. Ya Allah ka bani arziki, Allah ka yalwata min, Allah ka buɗa min, Allah ka samu albarka a kasuwanci na. Na'am, wannan addu'a ce mai kyau. Allah ka bani arzikin da zai nemi yardarka da shi. Ka alakanta wannan abin da me?
Da makomarka da Allah Maɗaukakin sarki. Shine nan ya roƙi Allah, ka bani ɗa wanda zai zamanto yardajje a gare ka, wanda zai kula da addinin ka bayan babu ni, zai ci gaba da hidimar da nake yi. Kamar yadda yana cikin ladabi wanda shine ya zamanto cewa mutum ya yi tawassuli da abin da Allah Maɗaukakin sarki ya yi masa a gabanin yin wannan addu'a tasa. Allah, ka yi min, ka yi min, ka yi min, ka yi min, Allah na gode maka, Allah ka cika min daga falalarka. Wannan duk yana cikin ladubba da mutum zai saka a cikin addu'a. To sai Allah Maɗaukakin sarki ya ci gaba da ce mana bayan ya faɗi wannan addu'a tasa da wa inni khiftu al-mawaliya min wara'i wa kanat imra'ati aqira, cewa matata kuma ta kasance bakarariya. Kasantuwarta bakarariya shi ma wani yanayi ne da zai iya sa cewa ya nesantu da wannan abun da yake nema a gurin Allah Maɗaukakin sarki. Amma duk da haka ya ce fahabli min ladunka waliya yarithuni wa yarithu min ali Yaqub waj'alhu rabbi radiya. Sai Allah Maɗaukakin sarki ya bashi amsa da cewa ya Zakariya. Na'am malama.
يا زكريا إنا نبشرك بغلام اسمه يحيى لم نجعل له من قبل سميا. قال رب أنى يكون لي غلام وكانت امرأتي عاقرا وقد بلغت من الكبر عتيا.
Allah Maɗaukakin sarki ya ce ya Zakariya inna nubashshiruka bi ghulamin ismuhu Yahya. Ya kai Zakariya, muna maka albishir da ɗa wanda yake sunansa Yahya. Lam naj'al lahu min qablu samiya, ba mu sanya gabanin shi wannan ɗa naka Yahya ba ya zamanto akwai wani mai sunansa wanda yake ya gabace sa. Malai ce hadha al-kalamu yatadammanu mahdhufan wa huwa annahu ujiba ila ma sa'ala fi du'a'ihi. Malai ce wannan magana ta ƙunshi wani abu wanda yake kamar an shafe sa, saƙon ƙwaƙwalwarka za ta iya ƙarasa maka shi. Galibin aka samu mahzuf, tunanin ɗan adam zai iya ƙarasa maka shi ne, shi sa sai aka cire shi. Allah Maɗaukakin sarki kamar ya ce an amsa mishi abin da ya roƙa, shine aka ba shi amsar da cewa ya Zakariya. Ba sai an zo an ce maka Allah ya amsa kiran shi sai ya ce mishi kaza da kaza ba, a'a, kawai an shiga cikin amsar. Ya Zakariya, ya kai Zakariya, inna nubashshiruka, lallai mu muna yi maka albishir bi ghulamin ismuhu Yahya, da ɗa wanda yake mun sanya masa suna. Ma'ana ka riga ka samu, ba ma wai zai zo, a'a, gashi ma har an yi mishi suna domin ka ƙara samun ƙwarin gwiwa. Kamar yadda Allah madaukakin sarki da yake faɗa a can cikin surat Ali Imran, hunalika da'a Zakariya rabba قال رب هب لي من لدنك ذرية طيبة إنك سميع الدعاء. فنادته الملائكة وهو قائم يصلي في المحراب أن الله يبشرك بيحيى مصدقا بكلمة من الله وسيدا وحصورا ونبيا من الصالحين. Waɗannan ayoyin muka haɗa su za mu ga cikakken labarin ya fito ta fuskar cewa Allah Maɗaukakin sarki ya yi masa albishir, ma'ana an ba shi kyakkyawan labari wanda yake ya ƙunshi abin da zai zo ya auku nan gaba, na cewa za a bashi wannan ɗa, kuma wannan ɗa Allah Maɗaukakin sarki ya riga da ya sanya mishi. Fastajabna lahu wa wahabna lahu Yahya wa aslahna lahu zawja. Allah ya riga da ya amsa mishi. Lam naj'al lahu min qablu samiya, cewa gabanin wannan ɗa wanda muka baka ko za mu baka, wanda muka sanya mishi suna Yahya, ba mu sanya wa wani suna irin wannan ba gabanin shi. Ma'ana yana ɗauke da suna wanda yake a kansa aka fara amfani da wannan suna. Wannan shine maganar da malamai na ma'abota tafsiri suka tafi a kanta, kuma wannan shine zaɓin Ibn Jarir at-Tabari rahmatullahi alaihi, shi ma ya tafi akan cewa lam naj'al lahu min qablu samiyya, ai ba mu sanya wa wani yana ɗauke da irin wannan suna wanda ɗanka yake ɗauke da shi ba. Sa'ilin da wasu suka ce a ai shabihan, kwatankwacin irinsa, ma'ana suna nufi Allah madaukakin sarki yana nufin lam naj'al lahu min qablu samiyya, ai ba mu samar da wani ɗa kwatankwacin irin naka ba gabanin kai.
Suka kafa hujja da faɗin Allah Maɗaukakin sarki, hal ta'lamu lahu samiyya, sun ka san wani wanda yake mai shige ko mai kamanceceniya da Allah Maɗaukakin sarki? Baka sani ba. To da haka ba a samu wani wanda yake mai shige ko kamanceceniya da Yahya ba. Ta fuskar me? Ta iya ta fuskar sabubba da suka samu gabanin samuwar shi wannan ɗaɗin, na kasancewar mahaifinsa dattijo tsoho tuku, mahaifiyarsa bakarariya, ga kaza ga kaza ga kaza, amma kuma duk da haka aka samar da shi. Gabanin kai ba mu samar da ɗani irin wannan ba. Wasu malaman sun ba da wannan wajahin, amma dai hal ta'lamu lahu samiyya ta fi ƙarfi ta zamanto cewa irin wannan suna ɗin ake nufi. Al'allama Abdurrahman Sa'di rahmatullahi alaihi a cikin tafsirinsa yake cewa sammahu Allah ta'ala Yahya, Allah Maɗaukakin sarki ya ambace sa da suna Yahya, wa kana isman muwafiqan li musammahu, suna ne wanda yake yayi daidai, ya dace da abin da aka sanya masa wannan sunan. Ta fuskar me? Yahya hayatan hissiya, zai rayu rayuwa wadda take hissiya, rayuwa wadda za a gani ta zahiri. Fatatimma bihi minna, sai ya zamanto wannan falala da Allah Maɗaukakin sarki ya ƙaddari Zakariya zai samu, zai zamanto ya sami ta, ma'ana ɗan zai rayu bayan babu shi. Sannan wa Yahya hayatan ma'anawiyya, zai rayu rayuwa wadda take ma'anawiyya, abin da yake ma'ana ko maƙasudi zai tabbata a cikinsa. Wa hiya hayatul qalbi war ruhi bil wahyi wal ilmi wad din. Malam ya ce ita ce rayuwa wadda zai yi ta zuciya, zuciyarsa ba za ta zamanto matacciyar zuciya ba wadda babu imani a ciki, babu bin dokokin Allah, babu tsoron Allah a ciki, a zuciya ce mai imani. Sannan war ruh, ruhinsa ma zai zamanto rayayye. Sannan da me zai rayu? Bil wahyi, ta hanyar wahayin da Allah madaukakin sarki yake saukarwa, wal ilmi, da kuma ilimi, wad din, da kuma bin addini. Rayuwar sai ta zamanto ya amsa sunansa Yahya, mai rayuwa ko wanda zai rayu ta wannan fuskoki, alhayatul hissiya wal hayat al ma'nawiyya. Don haka Allah Maɗaukakin sarki ya sanya masa wannan suna domin ya cika, ya zamanto manufar da mahaifinsa ya roƙi Allah ya bashi shi domin shi ta samu ta dukkan fuskokin guda biyu, ɗan ya rayu bayan babu shi, sannan kuma ɗan ya cika abin da yake so ya cika na wannan buri da mahaifinsa yake da shi. Da haka sai ya ce lam naj'al lahu min qablu samiya, ai ba mu sanya wannan ɗa wani mai suna Yahya ba gabanin kai, gabanin shi, kamar yadda kuma ba mu sanya kwatankwacinsa ba, irin yadda wanda malamai wasu suka tafi akan wannan ta fuskar dalilai da za su tabbatar da dalilai da suka samu gurin tabbatuwar kafin a samu wannan ɗa, da kuma addu'ar da Annabi Zakariya alaihi salatu wassalam ya yi. Dole za mu dakata a nan saboda yanayi na lokaci. Lam naj'al lahu min qablu samiya. Idan Allah Maɗaukakin sarki mai kowa mai kuma ya ara mana rai da lafiya zuwa gobe, sai mu ɗora daga ayoyin da malama ta karanto mana. Abinda muka faɗa na daidai, Allah Maɗaukakin sarki ya sa mu tarayya da ni da ku baki ɗaya a cikin lada, ya sa mu amfana da shi. Wanda kuma muka yi kuskure ko tuntuɓen harshe, Allah Maɗaukakin sarki ya nusar da mu ya kuma yafi mu wannan kuskure tawa. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayka. Wassalam.